Menene annakiya?
Annakiya? Ita annakiya a fahimta ta shi nakiya ita ne kalmar Hausa. Annakiya kuma sunan nakiya ne da Larabci.
Annakiya ita ce abar da ake amfani da ita wurin yaƙi domin a kashe abokan gaba a filin daga.
Irin curarren dattin nan danƙararriyar dauɗa shine.
Ita ce annakiya?
Ita ce annakiya wadda ta taru har ta kai da ta danƙare a jikin abu. Shine annakiya.
Ai, na'am?
Annakiya.
Annakiya?
Eh.
Idan aka ce annakiya ana nufin dauɗa ko datti.
Datti?
Eh, dattin da ya yawa oba a jikin mutum shine annakiya.
To tabbas idan aka ce annakiya ana nufin datti ko dauɗa. To wannan shine ma'anar annakiya, da fatan mutane an ilmantu kuma an fahimci a wannan shirin namu, mun gode. Menene ma'anar kallabi?
Kallabi shine hula.
Sawa?
Eh, ta maza ba, kallabi.
Sai babba. Idan aka ce kallabi ana nufin me?
Kaman jaka.
Wace irin jaka?
Na goyo.
Shine kallabi? Ɗan Kano ne kai kuma?
Ɗan Kano ne.
Kallabi, wallahi ban sani ba. Kallabi shine wanda mata suke ɗaurawa a ka, ɗan kwali, ni dai a iya sani na.
Menene ma'anar lawurje da Hausa?
Lawuje, to ina tunanin dai abinda ake nufi da lawuje dai a Hausance gaskiya dai zogale ne lawuje.
Zogale?
Zogale ne lawuje.
Lawurje ana nufin abinci garau-garau.
Lawurje, to ni dai a iya sani na lawurje yana nufin ƙuli-ƙuli. Eh.
Lawurje. Zoɓo kenan. Lamarje ko lawurje?
Lawurje.
Lawurje. Gaskiya ni dai zoɓo na sani. Eh.
Gaskiya ban gane ba. Lawurje? Kunu.
Kunu? Na tsamiya ko na kanwa?
Na kanwa.
Lawurje wani abu ne wanda ake ɗinka wa mutane idan mutum kawa ta zuge. Da ta zuge da lawurje duk kusan ɗaya suke.
Mazagi kenan.
Eh, za a iya cewa mazagi ɗin wanda ake da a turance kuma za a iya cewa belet.
Belet?
A ma'anar lawurje ana cewa azargagi.
Azargagi?
Eh, azargagi.
Ko kuma me yadda technical yadda kowane yaro ka ce mai zai iya ganewa, me zaka ce?
Lawurje na ɗaurin wando.
Ta zuge kenan ko?
Ta zuge.
To
Za a iya cewa ta zuge ko kuma a ce azargagi.
To jama'a, da kallonsa kuna kallon yanayin shigar da kun san cikakken Bahaushe ne.
Insha Allah.
Ya ce wani ma'anar lawurje shine ta zuge, wanda kuma haka ne. To da fatan mutane an nishaɗantu kuma an ilmantu da wannan shirin namu, mun gode.
Yawa.
To abokina, matsayin ka na Bahaushe.
Na'am.
Ya sunan kofi da Hausa?
Kofi. Kofi sunan shi kofi.
Kofi?
Eh mana.
Ai kalmar cup turanci ne. To da Hausa.
Kalmar cup turanci ne.
To da Hausa fa?
Hausa. Za a iya kiran shi da wani abu bayan cup.
To ya sunan wannan abu da za a iya kiransa?
Sai dai a ce mai tulu.
Kofi. Dai abin da na sani da kofi dai, sunan kofi da Hausa ina ji ko bututu ko?
Bututu? Hajjaji wucin maka.
Alhaji.
Dan Allah, ya sunan kofi da Hausa?
Kofi ai kofi ne ko?
Kofi ai kalmar turanci ce.
A'a, ai shi turanci cup.
Eh.
Hausa kuma kofi kofi ne.
Kofi kofi?
I, kofi kofi ne.
Shine ma'anarsa?
Shine ma'anarsa.
To shike da.
Tun da na taso ina yaro a kofi na san shi. A kofi na san shi.
Ai cup kamar sunan kalmar turanci ce.
To ai mu an ɓata mu ne, yaran namu ne an har an wawwatso mana wasu abubuwa wanda har yau ba mu san sunan wasu abubuwa ba asalin su na Hausa. Kawai dai kake jin suna abu. Eh, ne kofi.
Menene sunan kofi da Hausa?
Kofi a Hausa sunan shi moɗa.
Moɗa?
Moɗa.
Ka tabbatar?
A haka yake sunan shi tun muna yara haka muka yaran mu mun taso a ƙauye.
Tabbas.
Yasa dole mu san sunan kofi.
Sunan kofi da Hausa shine moɗa. Da fatan mutane sun ilmantu kuma sun fahimci, sun ilmantu kuma sun nishaɗantu a wannan shiri. Idan aka ce kofi ana nufin?
Moɗa.
Moɗa shine?
Kofi.
To shikenan, mun gode. Me ma'anar zabira?
Zabira.
Zabira. Aka ce zabira kamar aska da ake aski da ita ko?
Aska?
Aska mana da ake yin aski da ita.
Ita ce
Ta wanzamai kenan ko?
Ita ce zabira?
Ita ce zabira.
Zabira, aska.
Aska?
Ta wanzamai.
Da ake mai da ita.
Wacce ake aski da ita.
Da ganin ka ɗan ƙwallo ne kai.
Kwarai da gaske.
To me ake nufi da zabira?
Zabira yanka kenan. Eh mana, in ka ba mutum wuta a ƙwallo shine zabira.
Zabira? Ba shi wuta ke.
Eh, kwaf kayan kashi.
Shine zabira.
Eh.
Ka tabbatar?
Na tabbatar.
Menene ma'anar zabira?
Eh to, zabira dai kamar yadda muka sani ita ce jakar wanzamai. Yanzu kala misali kamar wannan tawan. Kaga ita ma nan in ɗazu ma da naga wani cewa zan dan mai gyaran fuska.
A to ina ji gida muka zo muka tara shi sa ka ba mu amsa.
Yawwa to ai nan yanzu nan ma da buɗe dan buɗe nan aska zaka gani a ciki tari tari. Ko in tura ma gashi a ciki ne.
A ba sai ka tura.
Yawwa to ai shikenan.
To da fatan mutane an nishaɗantu kuma an ilmantu da wannan shirin. Idan aka ce zabira ana nufin jakar wanzamai. Jakar wanzamai ita ake kira da me?
Eh, zabira.
To shikenan, mun gode.
Zauren Baba TV tasha ɗaya tilo da take kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a ɓangarori daban-daban na rayuwa kamar nishaɗi, zamantakewa, jarumta.
Ya riga ya kula ko yanzu ko yanzu na dogo ko yanzu a sake dan kula uban kai yasa ina koma kauye mai unguwa ni ma ku na sarki Jallo.
Bajinta.
Har da askata na zo ma da wuri kuka zo da kun samu ina aski. To ce muku aka ni ba ya ce ai wanzami ba rago bane. Ai duk inda wanzami ya fito idan ka duba jinin shi akwai maharba.
Wai waɗannan macizai na
Duk an gama maharban ne da wanzaman duk su suke taɓa nan kaya.
Abubuwan al'ajabi.
Dutse ne gashi. Ka gani? Ka ga garinsa?
Wasa ƙwaƙwalwa.
Duk faɗin Kano babu shi. To ni wannan me zan ce?
Wasan kwaikwayo.
Wane ne kai kuma kai mutumin ina ne?
Ni dai sunana Zayyanu.
Al'adu.
Da yake gano ta ɗauko tun da ƙofar Waika ta taho ta shigo ta bayan Goron Dutse.
Kimiyya da fasaha.
Saboda kusancinta da rana, shekara ɗaya a Mercury daidai yake da kwana 88 na duniyarmu.
Ku kasance tare da Zauren Baba TV a koda yaushe domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.